الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 1 ko 2 ga watan Safar, wato wata na biyu a jerin watanni na kalandar musulunci, a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ga watan biyar shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 9. Idan ba a manta ba, matashiyar maganar da muke magana akan ta shine magana akan haƙuri. Mun karanta wani ɓangare na hadisan da suke magana kan haƙuri. Hadisin da za mu tashi yau shine hadisin Anas dan Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bimra'atin tabki 'inda qabrin, faqalat taqillah wasbiri, faqalat ilayka 'anni فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم، فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت لم أعرفك، فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Yace marran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi ya wuce bimra'atin tabki inda kabrin, ya wuce wurin wata mace tana ta kuka wurin kabari. Annabi ya zo wucewa ya samu wannan baiwar Allah tana kuka a wurin wani kabari. Faqala, sai ya ce da ita ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha, ki tsoraci Ubangiji, ma'ana ki kiyaye dokokinsa, kar ki yi abin da bai dace ba, sannan kuma wasbiri, ki ɗauri haƙuri dangane da abin da Allah ya jarrabe ki da shi na rashi. Annabi bai tambaye ta ba waye ya mutu, ɗanta ne, babanta ne, kishiyarta ce, yarta ce, kanwarta ce. Annabi dai ya ce ta yi haƙuri, don kowaye dai ya mutu dai ba abin da ya dace a umarci wanda aka yi wa rasuwa da shi sai haƙuri. Ya ce ittaqillaha wasbir, ki tsoraci Allah, ki haƙuri, ki jure. Faqalat, sai ta ce da annabi ilaika anni, tafi ka bani wuri. Lafazin ilaika wato ism ne na fi'il al-amr. Ilaika anni, je ka bani wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, ake ba a jarrabe ka ba da irin musibata, dan haka ne kake cewa ni haƙuri, ba naka ne ya mutu ba. Anas dan Malik ya ce wa lam ta'rif, bata san cewa annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗi wannan magana bata san annabi ba ne ba. Faqila laha, sai aka ce da ita innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wannan fa da kika ce tafi ka bani wuri annabi ne. Faqalat fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, da ta ji labarin haka sai ta garzayo zuwa ƙofar gidan manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi dan bayar da hanzari, dan ta bashi haƙuri. Ana zai ce falam tajid indahu bawwabina, bata samu masu tsaron ƙofa ba a ƙofar gidansa. Ba kamar sarki cikin sarakunan duniya ba da yake da masu tsaron ƙofa waɗanda za su yi iso, in an ce ka shigo ka shigo, in an ce kar ka shigo kuma ka tsaya. An zai ce ko alama. Wannan ke nuna tawaru'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi shine mafificin kowa, amma tare da haka inda yana son a zo a kwana a yi ne a ƙofar gidansa ana gadin sa zai samu. Da ya faɗi haka ai kamar cikawa da bismillah ne. Ya sahabbai da suke gwammacewa da a karɓi rayuwar mahaifansu gara, wato da a karɓi rayuwar annabi gara a karɓi rayuwar mahaifansu. Ya so nawa ne sahabi zai ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na mayar da mahaifana biyu a matsayin fansar ka ya manzan Allah. Ma'ana da mala'ikan mutuwa zai zo ya ce ko dai ya karɓi ranka ko ya karɓi ran inna da baba, da na gwammace ya karɓi ran inna da baba sama da ya karɓi rayuwarka. Ashe da yana son a yi masa gadi za a zo a yi, amma tare da haka saboda tawazu'unsa bai damu da wannan ba. Kuma lokacin da yake tafiya ɗazu shi kaɗai yake tafiya. Ashe inda wani sarki ne cikin sarakunan duniya, kai ko hakimi, kai ko dagaci ko mai unguwa zai tafi shi kaɗai, ai sai ya samu waɗansu ƴan share fage haka dan dai a cika fuska waɗanda za su bi shi yiwu in ya ajiye takalma su ɗauka. To amma manzon Allah shi kadai lokacin da yake tafiya, da haka zo ya wuce wajen tafi kadai.
Ai lokacin da a ce akwai wani, yayin da ta faɗi maganar nan take za a ce mata ai manzon Allah ne, amma bata sani ba sai bayan manzon Allah ya tafi gida sai aka bata labari wanda kika faɗa magana da zuku manzon Allah ne. Ma'ana ta je tana ba da labarin wani bawan Allah ya zo kawai wai ina kuka wai in yi haƙuri, ni ko nace masa kaza, ya kamar nan sa wanda ce la ila ai manzon Allah ne. To sai ta garza gidansa sallallahu alaihi wa sallam dan neman hanzari dan bayar da haƙuri. An sai falam tajida indahu bawabin, ba ta samu masu tsaron ƙofa ba. Bawabin jami'a na bawwab, albawwab kuma shine mai tsaron ƙofa, kamar daga albab ne. Fa qalat tace lam a'rifka, ban gane ka ba ne ya manzon Allah, ban gane ka ba, dan haka na faɗi abin da na faɗa. Fa qala sai manzon Allah ce da ita innama sabaru inda sadamatil ula, haƙuri ana yin sa ne yayin kincewar farko, ma'ana inda nuzulil musibati, fi awail nuzulil musibati alal insan, inda zalika yutalabu bis sabri. Daidai lokacin da musiba ta sauka, tana gafinta, tana cikin zafi zafinta, irin wannan haƙurin na wannan lokacin shine haƙurin da yake na kamala, shine haƙurin da ake samun cikakken lada da sakamako. Amma baka yi haƙuri ba sai bayan sati ɗaya sati biyu, wannan ba a kiran shi da suna haƙuri, yau da gobe ce ta mantar da kai. An gane ko? Lokacin da abin ke cin ka ke damun ka lokacin za ka yi haƙuri. Amma duk wanda kaga an yi masa bai yi haƙuri ba har sai da aka je aka lallace shi, kila an taka masa ko an barar masa bai yi haƙuri ba har sai da aka sa kwamiti aka je aka lallashe shi, ya ce to ku je zan duba, a sake zuwa da Allah ka yi haƙuri, ku je zan duba, daga ba dai to na yi haƙuri. Ba wani haƙuri da kai, wannan ba shine haƙurin da ake samun cikakken lada ba. Haƙurin da ake samun cikakken lada ranar da aka yi abin a ranar zaka yafi, ranar da aka maka a lokacin da aka yi abin da zafin sa lokacin zaka cije, kaga sai ka yaki da zuciya ke. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai da ake kafa hujja da shi wajen mai wajen haƙuri. Kalmar haƙuri ta zo su biyu. Na farko ittaqillaha wasbiri, na biyu kuma jumlar ƙarshe innamas sabru inda sadmatul ula. Sannan ana kafa hujja da wannan hadisi dangane da halaccin ziyartar kabari ga mace, sawa'un ɗaya ce ko biyu ce. Halaccin ziyartar kabari ga mace, tun daga shi marran nabiyyu ala sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki ala qabrin. Wannan ya nuna ya same ta a ina kenan? A makabarta, ko ya same ta cikin kabari. Wannan ke nuna ya halatta mace ta ziyarci kabari, wanda yake wannan ita ce magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin mace ba za ta ziyarci kabari ba. Aka ce menene hujjan ku? Suka ce hadisin la'anallahu zawwaratul quburi. Sai malamai suka ce wannan hadisi da yake cewa Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata, ta aka masu yawaitawa. Gefe guda kina akwai kuma waɗansu wanda su kome ba sa yawaitawa, da haka la'anta ba ta hau kansu ba. Hadisi yana la'antar mai masu yawaitawa, zawwaratul qubur. Zawwar kaga wato siga ce ta mubalaga, waɗanda suke yawaita ziyarta yau da gobe, abin da ba a so ya mace ta kenan. Kun gane da kyau? Amma dan ta je yau, bayan mako ɗaya mako biyu ta je, bayan wata ɗaya bayan wata uku ta je ziyartar makabarta, tana daga garinta, tana daga gidanta, ta sa direba tuka ta je ta ziyarci makabarta, ko su tafi da ita da mijinta ta je ta ziyarci makabarta. Wannan sunna ne cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Na kasance da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarta, domin ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. A wata riwaya yana tunatar da ku mutuwa. Ma'ana dai ziyartar kabari sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake buƙata mutum ya tsare ladubban da ake buƙata. Ladabi na farko, yayin da ka je kabari za ka yi musu sallama duk makabartan gaba ɗaya. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. Ko kuma assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, assalamu alaikum ahlad diyar min al-mu'minina wal muslimin, yarhamullahu al-mustaqdimina minkum aw minna wal mustaakhirin, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya. A wata riwaya akwai wa inna insha Allah bikum lahiqun. Riwaya ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk sun yi tarayya wajen cewa dai a idan mutum ya je zai musu sallama, zai kuma roƙa musu gafara. Ashe ladabin abin ka je Kai musu sallama, ka roƙa musu gafara, kuma ka kalli tarukan kabarin nan. Yanzu kabarin wani ne wannan, wancan kabarin wancan ne, wannan kabarin wancan ne, wannan kabarin haka zaka ga wannan, kuma ka tuna ni ma wata rana za a kawo ni nan. Babbar manufar kenan, ka tuna kai ma wata rana za a kawo ka nan, duk sarautar ka, duk ikon ka, duk mulkin ka, duk ilimin ka, ko ka ki ko ka so, ba a neman zaɓin ka dama, tilas sai an kawo ka nan gurin. To wannan sai sa sai ka rinka gyara ayyukanka, sai kai kaffa kaffa da duniya, kar ta shagaltar da kai ta mantar da kai lahiranka. To wannan magana ta cewa na umarce ku da na hana ku ziyartar kabari amma yanzu ku yi, kaga ta shafi maza da mata. Tare da haka akwai kebantattun hadisai da suka shafi mata. Wata rana Ummul mu'minin Aisha ta dawo daga makabarta, sai ɗaya daga cikin almajiran da ke karatu wurinta, Abdullahi bin Abi Mulaika, sai ya gama da ita, ya ce min aina ya Ummul mu'minin, daga ina? Sai ta ce daga ziyartar kabari, na je na ziyarci kabarin dan uwana Abdurrahman bin Abi Bakar. Sai ce ziyartar kabari bayan kuma dama annabi ya hana ku? Sai ta ce yo, da ya hana mu daga baya ko bai ce mu je ba? Da ya hana mu daga baya bai ce mu je ba? Sai daga baya ya ce mu je. Kuma gashi wata rana annabi ya tafi ziyartar kabari cikin dare, ta tashi ta bi shi, da ta je ta bi shi annabi bai ce ba daga yau karki sake zuwa. Wannan ya nuna halaccin mu. Ta ce wata rana cikin dare na kwanta cikin ɗaki ina jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan nan yana ɗaki na. Tace sai ya shigo, da ya shigo sai ya cire rida ɗinsa, wato mayafin da yake tsora kan kafadunsa, sai ya ajiye shi, sai ya cire takalmansa, sai ya matashin kai da su. Kaji fa inda ake kwana a gidan manzon Allah, takalma ake matashin kai da su. Sai matashin kai da takalmansa sallallahu alaihi wasallam. Zane ɗayan da ya rage a jikinsa, rabin sai shin faɗa, rabi ya rufa da shi. Tace ya ɗan kwanta jim kaɗan har sai da ya ɗauka kamar na ya barci. Ta ce fa akhadha rida'ahu ruwaidan wa inta'ala ruwaidan wa fataha al-baba ruwaidan thumma kharaja fa ajafahu ruwaidan. Ta ce sai manzo Allah ta ce a hankali ya sanya rida ɗinsa, a hankali ya ɗauki takalmansa, a hankali ya buɗe ƙofa, bayan ya fita ya turo ƙofa kuma dai a hankali sai ya tafi. Aisha ta ce sai na farka, tsammanin Aisha zai satar kwana ne, zai ji ɗakin ɗaya cikin matansa. Ita ma sai ta bi shi, ta ce ina bin sa, ina bin sa, ina bin sa, kawai sai gashi ya je makabartan Baqi al-Gharqad, Baqi al-Gharqad, makabartan nan ta Madina. Ya daga hannu har sau uku, ya daga hannu ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya sauke. A jima ya sake daga hannu ya addu'a, addu'a, ya sauke. A jima ya haka har sai da so uku. Ta ce bayan ya ɗauki lokaci ya kammala, ta ce sai ya juyo, yana juyowa ni ma sai na juyo, sai ya ɗan tako ni ma sai na ɗan ƙara sauri, sai yana sassarafa ni ma sai na ƙara sassarafa. Kafin ka ce kwabo na riga shi zuwa ne likimo ina jiran shi. Amma yana zuwa tun da Aisha ta yi sassarafa, kaga ai za ka tana mai da haki, tana mai da haki. Manzo Allah ce me ya faru? Me ya faru gare ki? Kamar wanda aka firgita ta, kamar wanda ta tsorata. Sai ta shiru ta ce babu komai. Yace wallahi ko ki bani labari ko wahayi ya sauka daga sama ya bani labari. Yace to gaskiyar labari ga abin da ya faru. Ka fita, ka fita sai da bika kaza kaza kaza. Sai annabi ya zungure ta a kirjinta, ya ce yanzu kina tsammanin Allah da manzansa za su ha'ince ki? Haba yar gidan Abubakar, ai mala'ika Jibril ne ya zo mun, ya ce min Allah ya umarce ka ka tashi ka je ka yi wa mutanen da ke cikin baki addu'a. Ka duba falalan waɗanda aka kwantar a wannan makabarta, tashi ka je ka yi musu addu'a cikin duhun dare. Ta abin da yasa bai shigo daki ba, kin riga kin cire kayan kin sa kayan barci, mala'ika ba zai shigo cikin wannan halin ba. Da haka sai ya buye daga waje yayi mun ishara, ni kuma sai na tashi, ba na son in farkar da ke daga barci. Kan tausayin sa, ba na son kina jin daɗin barci kina shaƙatawa in tayar da ke. Da haka sai na sulale har na rufe ƙofa a hankali, ba dan komai ba dan kar in firgita ki. Yace wannan shine abin da ya faru sallallahu alaihi wasallam. Da haka dai a takaitan takaicewa ya halarta mata su je ziyartar kabari. Ziyartar kabari ya shafi maza, ya shafi mata. Abu uku ne cikin hikimomin ziyartar kabari. Farko, raya sunnar annabi. Abu na biyu, yin addu'a ga mutanen da ke wurin a roƙa musu gafara. Abu na uku, mutum kuma ya rinka tuna lahira, ya rinka tuna mutuwa. Yanzu waye matarsa ta taɓa zuwa ziyartar makabarta? Ran juma'a bayan ka dawo ba sai ka ɗauke ta a mota ba ku je ku gani, ku je ko Abbata ko ina ne, duk ga makabarta nan da yawa. Amfanin wannan tuna lahira, ga yadda ko nan suke wata rana nan za a kawo mu, da masu gwaggwana aka kawo su, da masu wancan aka kawo su, makwanci da ke kaza ne suna nan gurin, a su wani kuma suna makabartan kaza ne, su wancan kuma suna makabartan kaza ne. Duk dai wannan dan mutum ya tuna lahira.
To idan mutum yana yin haka sai kaga ya gyara aikinsa, sai kaga ya gyara maganganunsa, ko don lokaci yana ƙoƙarin aiki na gari. Saboda haka wannan hadisi kenan na nuna halaccin ziyartar makabarta ga mata. Sannan kuma kamar yadda muka ga yana nuna tawazu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda yake tafiya shi kadai, ba mai riƙe buta ko takalma ko riƙe masa sanda sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma gidansa babu wani wato yan azo ko a iso da sauransu. Wa fi riwayatin li muslimin, wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wata riwaya ta Muslim, tabki ala sabiyyin laha. Wata riwaya an ce manzon Allah ya wuce wurin wata mace tana kuka dangane da wani yaron ta da ya mutu. Wannan an bayyana cewa yaro ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li'abdil mu'min 'indi jazaa'un idza qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, wato kinan hadisi ne kudusi, ma li abdil mu'mini indi jaza'un, bawa na mummuni ba ya da wani sakamako wuri na, idza qabattu safiyahu, idan na karɓe wani masoyinsa min ahli duniya, cikin mutanen duniya, thumma ihtasabahu, sannan ya juri haƙuri ya nemi ladan Allah game da rashin nan, game da abin nan da na karɓe masa, ba abin da zan sa kan ya masa da shi illa aljanna, sai aljanna. Idan an ce safi, dukkan wani makaunacinka, wannan makaunacin kila mata ce, kila ɗa ne, kila mahaifi ne, kila mahaifiya ce, kila wani aboki ne, kila wa ne ko kani, dukkan da wani makaunacinka wanda mutuwarsa za ta karya maka zuciya, mutuwarsa za ka sa ka damu, to yayin da wannan ya mutu din wanda yake da wannan matsayin wurinka, sai ka juri haƙuri ka tuna cewa ya Ubangiji ba na lada cikin wannan musiba da ka tsora mun ta rashin wani ko wanci, ka jure, ka cije, kai ta maza, Ubangiji ce sakamakon da zai baka shine aljanna. Sakamakon da zai baka idan kai wannan shine aljanna. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an at-ta'uni. Wannan hadisi ne daga Aisha. Ita Aisha Allah ta kare da a gare ta, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an at-ta'uni, dangane da at-ta'un. Asalin at-ta'un kuraje ne da suke fitowa cikin hamatar mutum, abu mai kama da maruru ke fitowa a hamata, wani kurji ne sai ya ja gaudashi kewayensa kuma kaga baki ya kewaye shi, shine ake kira ta'un a larabci. Amma sai ake amfani, me kace? Jambade, fulatanci ne ko Hausa ne? To Hausa din da kyau, dan na san mutumin kuma ne. Ala kulli halin da sai ya kasance shi wannan abu da can ana kiran ta'un, amma daga baya sai ya kasance ita wannan kalma ta ta'un ana amfani da ita ga dukkan wata annoba da ta sauka a gari, dukkan wata cuta da ta zo ana yayinta a gari. Idan ana yayin wannan marurin ya zama ta'un kenan, idan ana yayin malaria ya zama ta'un kenan, idan ciwon idanu ya darka ko gari kowa ka gani idan sa ya jagau da shi to ya zama ta'un kenan. Duk dai wata musifa da za ta zo ta shafi jama'a masu yawa a rinka yayinta a gari, to wannan ana kiransa da suna mai at-ta'un. Sai Aisha ta tambaye manzon Allah dangane da at-ta'un, me ke kawo at-ta'un, ko menene hikimar zuwan ta'un, wata annoba ko cuta a cikin gari? Fa akhbaraha, sai manzon Allah ya bata labari annahu kana azaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Shi ta'un din ne da can azaba ce Allah ke aiko ta kan waɗanda ya ga dama. Idan mutane sun bijire masa, in yana so ya lallasa su, sai ya aiko da wata cuta da zai zanto maradun am, cuta da za ta game gari kowa na yi, ko dukkan gari ko mafiya yawa cikin mutanen gari. Da can haka al'amari yake. Sai ya ce fa ja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin, amma daga baya sai Allah ya sanya ta'un ya zanto rahama ce ga mu'mini. Ta'un rahama ce ga mu'mini. Ma'ana yanzu dukkan inda wata cuta ko annoba ta sauka irin wannan, ciwon ido ne, kwalara ne, malaria ne, menene ya sauka a gari ake yayin sa dukkan gari ko mafiya yawa cikin gari, to wannan rahama ce Allah ke turowa ga mu'mini. Falaysa min abdin yaqa'u fi ta'un, ba wani bawa da zai samu kansa a garin da ake wannan cuta ko annoba, fayamkusu fi baladihi sabiran muhtasiban, ya zauna cikin garin nan yana mai haƙuri, yana mai juriya da neman lada. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lah, yana mai cikakkiyar sanin cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa.
Ba wanda zai yi haka cikin irin wannan hali illa kana lahu mislu ajri shahid, sai ya kasance yana da kwatankwacin ladan shahidi wanda ya mutu wajen yaƙin musulunci.